To matsayinka na musulmi, a ce kai asababiyar lalacewa al'amarin musulmi 'yan uwanka da kuma faɗuwar girman musuluncin ga da kake iddi'a'i. Ina ganin ai babu abin kunyar da ya wuce wannan. To duk waɗannan wada annan muna kacakka da su suna fisge-fisge wai ana yi musu nasiha. Kun ji har sun ce yanzu sun juyo ga mallamai, ko? Ma'ana za su shiga ƙaho wando guda da musu muka yi a samu wandon da bai da ƙafa. Mu wallahi ba gyaran ta muka biɗa ba, su muka yi ta runkuma ce gaba ɗai. A yi a cakwama. Zama haka, ni na rantse da Allah ban san amfanin zama haka ba. In dai haka za mu ci gaba da rayuwa, to wallahi ta ƙare yau wallahi ya yi. In dai haka za mu ci gaba da rayuwa, a iskan ma gidanka, a wulakanta ka, a wulakanta iyalinka, kuma ka biya kuɗi, wallahi da haka gara ta iya lahira. Ni wallahi Allah ya sani iya gaskiya ta kenan. Na rantse da Allah da a ci gaba da zama haka, ni na so ba ni duniya. Don haka ni hanya nika biɗa inda za a haɗuwa a yi a cakwama. Ba magana asas in kun ji, kuma ko yau dai na mutu, alhamdulillah, duk abin da bil adama kai duniya na yi. Na wuce mutuwar wabi sai dai ta ƙare kwana. Yau ban mutuwa a ce uwar Bello ta yi wabi, sai dai a ce kwanan Bello ya ba sun ƙare. Don na isa mutuwa. Na san lokacin da bani da gemu. Har karan gemu sun ka fara fitowa. An yi lokacin da turare, ni ce mi ka sa gemu ya fito, an ka ce turare. Turare nake shafa ma haɓata don gemu ya fito. Gemu ya fito, yana nan ‘yan kara haka, da ‘yan kara, daɗa har ya taru, har ya zan duguzum, ya zan baƙi ƙirin, ban da kare ko guda fari. Yau ga ne yau na waye gari ban da kare ko guda baƙi. Duk ya koma fari, alamar mi kenan? Alamar mutuwa. Don haka mai biya ka tare tsada, mu mun riga mun shirya. Wanda ya tashi ya taho mu tafi. Kun ji, amma ina muku wasiya, wallahi zama haka ba yi. Da mutuwa, da zama cikin ƙasƙanci gara mutuwa cikin karama. Da ɗan ƙwairo lokaci da wulakanci gara shahada ga musulmi, don ba ila ne ba ko? To wallahi zama haka bai yi muna. An wulakanta mu, an wulakanta iyalanmu, an wulakanta addininmu. Yau in wani wanda ba musulmi ba ya ce ga abin da musulmi ke, wace ansa za ka ba su a matsayin ka na musulmi? Akwai kariyar da za ka bai? Dole abin ya shafi don musulmi ne ke yi. Kuma wa suke wa? Mafi yawan waɗanda suke wa musulmi ƴan uwansu. In ka ga wanda ba musulmi ya shigo, kaddara ɗaya ce, amma dai target ɗinsu musulmi ƴan uwansu. Shi a baƙin cikin mu. Sannan kuma baƙin cikin mu ƴan ƙabilar muna ke yi. Can da ɗayan an ka ce su wa an ka sani da armed robbery? Wasu ƴan ƙabilu, wata ƙabila ce ita an ka sani da armed robbery. Amma in an ka ce banditry, su wane ne? Ƴan uwanmu ne Fulani, ko ka so ko kar ka so, Fulani su ne bandits. Don haka muna kwana da baƙin ciki ko ba mu kwana da baƙin ciki? Ko ba komai sun lalata mana addini. Musulmi ne ke yi, bandits ɗin nan duk musulmi ne. Haka ake cewa. Akwai da cewa a'a. Sannan kuma musulmi Fulani. Yau babban abin baƙin ciki, ku diba yadda annan su waɗannan 'yan iskan Fulani sun jawo zagi, zagi bai tsaya gare su, Mujaddadi Ɗan Fodiyo annan ana zagi saboda su. Kuna kallon social media? Ɗan Fodiyo annan ana zagi saboda su. Ai kakansu, ai gado sun kai, ai kakansu ya koya musu ta'addanci. Ai shi ne kasurgumin ɗan ta'adda. Ku saurara abin, yanzu waɗannan inda 'ya'yan halal ne, ko saboda zagin da aka wa Ɗan Fodiyo bai kamata su ji kunya su kama kansu ba. Kun ja mu bayan Allah, kun ja mu zagi. Sun yi alheri kun zo kun lalata. Don haka wallahi ga karo ga ko mu ko su. Maganar sassabtawa ba maganar sassabtawa. A fito duk wanda ya kamata a yi, a fito a yi. Ɗazu nika gani, wai wani gari cikin Zamfara an aza musu tara miliyan 50. To an zo an roƙa ranka ya daɗe don Allah, wai ɓarawo aka ce, ni wallahi yana cikin abin da ka ɓata mai rai, a ce min ɓarawo ranka ya daɗe. Yaushe ɓarawo ya zan ranka ya daɗe? Akwai ƙasƙanci ga ɗan adam kamar ya zan ɓarawo? Ɓarawo wani girma aka ɓarawo. To ya za a yi ranka ya daɗe, ɓarawo ya zan ranka ya daɗe? Kuna zuzuta su. To.
To an zo an roƙa, ranka ya daɗe, don Allah ya mana sauƙi. Wai yanzu ranka ya daɗe ya yi sauƙi, ya mai sa miliyan 30. To ni kiran da nake ga wannan gari, kada su ba da ko 5. In kama tare miliyan 50 an ka ce yanzu an yi musu sauƙi miliyan 30, kar ku ba da ko naira 30 ku ba su. In dai kuna iya tara miliyan 30, don girman Allah ina roƙon ku, ku ɗauki miliyan ɗin nan 30 ku ba ƴan uwan ku a sayo muku bindigogi a aji. Ku ce shege abai da kuna jiran su. Amma yanzu ana iya tara miliyan 30 a ɗauka a ba su? Ba, ko na gode fa, ba a ce muku. Sannan tun da kun nuna musu kuna da kuɗi, kwana biyu, kwana uku kuma a sake rubuta ku kuma ba da 20. Shikenan, sun maishe ku ATM. Na yi hira da wani basarake cikin sarakunan gabacin Sokoto, ya ce wallahi akwai ƙauyukan da ko kaza babu cikin ƙauyen nan. Kaza. Duk abin da a bisa sun zo sun kame. Saura an sai suwa an tara kuɗi an je a kai musu. Akwai ƙauyuka da yawa waɗanda kaza wannan babu cikin ƙauyen nan. Kuma wai akwai gwamnati, wai akwai shugaban ƙasa, akwai ministocin tsaro, akwai chief of defense staff, hafsan hafsoshin sojoji, ga sojoji nan kowace bariki, me amfanin su? Me amfanin su? Wasu 'yan iska suna sama 'yan Najeriya tara. Tara kuɗi, kuna zaune, kuna shan shayi. Na ga magana ku cewa su a kawo hitina. Wannan ita zaman lafiya ce? Don haka in dai wannan shi a zaman lafiya, to mu mun gaji da wannan zaman lafiya. Mu yanzu hargitsi muka so. Hargitsi muka so. Don haka ku tai ku shirya. Ɗazu na ce ɗaura aure an ka taro, sai Bello, ni ce a'a, ba magana sai Bello ya ba. Ku shirya za mu taimaka mu waɗancan 'yan iska. Matasa ku shirya. Ku shirya. Duk wanda adda abin saisuwa, wanda adda mashin ya saisuwa ya tai ya sayo bindiga. Wanda adda mota ya saisuwa, yanzu bindiga wallahi ta fi mota muhimmanci gare mu. Don kariyar mutuncin mu da mutuncin iyalinmu da addinin mu. Wanda wulakanci ya yi mana yawa. Wulakanci ya yi mana yawa, ina maimaita, wulakanci ya yi mana yawa. Waɗannan duk maƙaryata ne. Wanda kun ga akwai wani maƙaryaci mai kakin ƙarya, mai kakin banza, maƙaryaci. Kafin damana ta tsaya, ya ce bana duk talaka su fito su yi noma, za a ba su tsaro. To ga damana yanzu ban kwana take, ina tsaro yake? Maƙaryacin banza. Maƙaryata. Su fito, talaka su fito su yi noma, za a ba su tsaro. To ina tsaro yake? Ina tsaro da kun ka ba su? Don haka ba da gaske suke yi ba. Ba da gaske suke yi ba. Don haka wajibin ku na ku tashi ku kare kanunku. Wallahi ku tashi zuwa biɗan makami. Wallahi, kun ji na ce muku wallahi, wallahi ku tashi zuwa biɗan makami. Na rance da Allah babu wulakancin da ya yi iska ma cikin gidanka a muzanta ka, a muzanta iyalinka gaba gare ka. Na ba ku labarin wani bawan Allah ya ɗauko mata ta da ‘ya'ya nai. An ka tare su, an ka ce su fito, sun ka fito. Waɗannan fa? Ya ce wannan matata ce, waɗannan ‘ya'yana ne. Wannan babban ya ce shi ne babban ɗana. Sai an ka ce to ke, an ka ce ma uwar, to ke za mu ba ki zaɓi biyu, ki zaɓi wanda kike so. Wannan ba fira ba ce, reality da ya faru. Za mu ba ki zaɓi biyu, ko dai mu gundula hannuwa biyu na mijinki, mu sare hannuwan. Laifin me yayi? Laifin me yayi? Ba ku nika tambaya ba, Tinubu nika tambaya. Laifin me yayi da za a gundule mai hannuwa kai da shugaban ƙasa? Me a unhwanin zaɓen da an kai ba Tinubu? Me a unhwanin zaɓen ka? Ina Chief of Army Staff? Me a unhwanin zaman ka Chief of Army Staff? Ina hafsan hafsoshin Najeriya, kana aikin me? An ka ce ta zaɓa ita matan nan, ko dai a gundule ma mijinta hannuwa biyu, a sare hannuwan biyu gaba ɗaya a gundule su, ko kuma shi wannan ɗin nata ya kwana da ita. Ɗanta ya kwana da ita, kuma gaban mijinta gaban sauran ɗiya zai kwana da ita. Ta fashe da kuka, an ce ba magana kuka ba ne, dole ki ɗauki guda. Dole ki ɗauki guda. Haka ta zaɓi ɗanta ya kwana da ita. Kuma abin da ya faru kenan, ɗanta ya kwana da ita gaban mijin, gaban sauran ɗiya. Ɗanta na cikinta ya kwana da ita. Kuma bai san an ka sake su ba, an ka gargaɗa su, shi yasa na ganin laifin mutane. Eh? Yanzu tun da an yi musu wannan wulakanci, bai kamata a sake su ba. Kuma an ka gargaɗa su, an ka tayar su daji, sai da an ka yi sai kuma aka kai kuɗi sannan an ka sako su. To yanzu an sako su. Ita uwar ba ta iya kallon ɗan, ɗan bai iya kallon uwar. Don haka dole ɗan ya bar gidan.
To yanzu me amfanin da'a da sun kai? Ɗan iska aka wa da'a? Ɗan iska, mashayi, ɗan banza, ƴaƴan banza, haihuwar banza, haihuwar wayo ni Allah aka wa da'a. In an ka ce hau mashin ka ce ban hawa. Ka yau da ni jiya, ni ce kaka. Ce baka hawa. Su halbe ka nan su wuce, ya fi ma bisa ga su ɗauke ka, a ce an wulakanta ka, bayan an wulakanta ka, a ce ma 'yan uwa su kawo kuɗi, a sai da duk abin da ka sai suwa, a kai musu kuɗi kuma su kashe ka. So nawa aka kai kuɗin kuma sun kashe mutum? Sarkin Gobir miliyan 60 an kai da mashin biyar. Kowane mashin miliyan 1 dubu 700 yake. To me wani wayan kuɗi da aka kai? Baƙin ciki bisa baƙin ciki. Inda ya yi tsayi na wurin nan sun ka halbe shi bai shi bai tona asiri ba. Shi kenan a zuwa ɗauki gawa a ce a yi mata sallah daidai da gawon sun ƙi basuwa. Kuma sun a miliyan 60. Don haka duk wanda aka ce mai hawa shi ya ci bai hawa. Ƙato na ƙato haƙi in niyya ka nemi taimakon Allah ka kai gare shi. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi, hadisi sahihi. Da ɗaya wani bai soki hadisin nan ba. Wani ya zo ce manzon Allah, ya Rasulullahi, wani ya zo yana neman ya karɓi dukiyata. Manzon Allah ya ce kada ka bashi dukiyarka. Kada ka bashi. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka bashi dukiyarka. Yace to in ya yaƙe ni fa, yace kai ma ka yaƙe shi. In ya kashe ni fa, yace kai shahada. Duk musulmi ka shi zuwa aljanna. To kana nan kana muƙi muƙi, ka bi 'yan iska shaggu su ɗaure ka su ba ka kashi, kuma su amshi kuɗin kuma a kashe ka. In kuke sa kawa gudu. Yace in ya kashe ni fa, in ya yaƙe ni yace ka yaƙai, in ya kashe ni yace ka yi shahada. Direct admission zuwa aljanna. To in ni na kashe yace ka ya shiga wuta. Kayan kan bai tikiti zuwa wuta. To bayan wannan hadisi, da wani dalili wani zai zuwa ya ce kawo kuɗi ka ɗauka kuɗi ka kasuwa kana makaranta? Da wani dalili? Ka kawo kuɗi, ubanka ya kawo kuɗi. An ƙi kawo kuɗi. In ubanka ya kawo su. An ƙi kawo kuɗi. Amma kun lalace, kun koma kan masu cin nama alade. Kun tashi da al'ummar, wallahi ba a san musulmi da tsoro ba. Wallahi musulmi ba matsorata ba ne. Khalid ibn al-Walid, Allah shi ƙara yadda gare shi. Bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai wasu mutanen ƙauye shiga addini da bayan sun ka ridda, sun ka ce da su akan annabi sun ka shiga, don haka sun fita. Sun ka ridda, Abubakar ya ce babu zama, an kawa Abubakar mubaya'a. Ya ce babu zama. Da wa Sayyidina Abubakar ya fara? Da 'yan ridda ya fara, ya fara yaƙi wa'annan ridda. Daga cikin wa'anda na ridda akwai Musailamatul Kazzab. Musailama dama shi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun manzon Allah na Kazzab. Ƙarshe manzon Allah ya kira shi, an ka zo an ka yi mai wa'azi, ya ce ya tuba. Ya tuba, shi tuba muzuru ce. Manzon Allah, Allah na manzon Allah wafati sai ya tada tuba. Ya ce to shikenan yanzu wallahi sai ya tada da'awa ta manzanci. Ana nan, ka san ƙarya yadda take, ta fi komi samun jama'a. Ya ko samu magoya baya wajen mutum 10,000. Sun ka ce sun ka fere da daji sun ka yi gari, ya samu ta Hadiqatur Rahman, gonar Allah mai rahama. Don haka yanzu ga manzon Allah Musailama. Shikenan kuma ya samu magoya baya wajen mutum 10,000. Sai da Abubakar ya ce a je a yaƙe su. Da an ka zo yaƙe su, ko da an ka zo sun yi ganuwa, sun yi gina mai tsawo, ba ta fasuwa, ba ta ƙetaruwa. Sannan sun ka sa maharba, sun ka rufe garinsu, sun ka sa maharba ruwan kibau ɗaya aka yi. Ya zan ko kusa ga ganuwa, ko kusa ga gina ba a iya yi. An kai kwana da kwanaki ana dubara yadda za a shiga wannan garin nasu, ya gagara. Sai aka ce a koma. Khalid ibn Walid ya ce a koma ina? Ya ce wallahi sai mun shiga garin nan. Ce mu koma ina? Ko ina ba a komawa. Sojojin Allah ka hitowa su koma. Ya ce a samu zarata waɗanda ka iya ba Allah rayuwarsu, waɗanda ka iya isa inda katangar take. Me za a yi? Ya ce ku aji takubban ku, ba yaƙi za ku yi ba. Masu isa, masu iya isa, sun ka ce ga su. An ka samu ya jiya sun ka ce, ya ce abin ɗaya ga su ɗaukai su jefa ciki. Shi ɗai an ka jefa cikin mutum 10,000. Balle ku tsaya kuna tsoron ƴan iska mashaya, wanda komai ba su iya sai ya musu allurar fanta. Ta kashe musu jiki sun yi shaye-shaye, wanda ya ce ɗaya ka sa ka buge. Kai ko kulli ka kai mai.
Mashaya, mallam, kuna tsoron mashaya ne, su gina ku ga kuɗi, ga su, ga su, ga su. Lokacin nan an ka zo an ka fatattake su, an kashe Musailama. To jama'a, irin abin da shi an ba ku iya yi. Magabatanmu ne, su wa an ka ce mai koyi da su ba su ba. To don me kuka zama matsorata? Don me? Wallahi musulmi bai ga tsoro ba. Babu tsoro ga musulmi. In za ana yaƙi ba ku ganin har da mata ake fita? Ba wai don su yi yaƙi ba, don su taimaka ma waɗanda an kawa rauni su ɗauko su ruwa. Amma wata rana in ta ɓaci ba ka ganin ɗamara suka yi mata a yi gwagwagwa da su. Mata sun kai yaƙi balle ku. Da tsoyi lundun-lundun kamar tuluna amma kuna tsoro. Shi da tsoye kai da tsoye naka ma kila ya hina shi girma amma kai da tsoro ne don na wani tsoyonka. Don haka wallahi waɗannan 'yan iska sai an hito an yi gwagwagwa da su. Ko wallahi mu shi a manuwanmu. Wallahi mu shi a manuwanmu a hito yanzu a yi ba ta kashi. Ya yi muna masu mutuwa shegantaka ta yi mana yawa taku. Koma kamar su, in koma mace, duk duniya zo iya mai san mace duniya. Balle ku zanna a maishe ku mata, a ce a sai da wanga, a sai da gonar gado, a sai da gidan da yake ciki, a ce a kai shege kuɗi, kar ku koma kai ma kowa kuɗi. Kowa kar ku koma kai ma kuɗi. In an tara kuɗi a tai a sau bindiga, to a tai a sau bindigogi. Don haka mu yanzu ba ma maganar su taho muka yi, maganar mu iskan musu cikin dajin nan muka yi. Cikin dajin nan muka so mu iskan musu a yi a cakwama. Mai rabon ganin baɗi ya gani. In mun mutu sauran waɗanda an da rai, to mun buɗe musu hanya su yi rayuwa cikin salama, su yi rayuwa cikin mutunci. Amma mu zauna da mu da ƴan uwanmu da uwayenmu da matanmu da ɗiyanmu hakan ga cikin rayuwa ta fargaba, ta kaskanci, wallahi ba ta da wani amfani. Don haka ku bari irin mu, irin mu da mun riga mun tashi da aiki, sai mu shiga gaba, in an kashe mu, ku da an da sauran rayuwa, shi kai da bindiga ce kai ne bugu. Da rayuwa cikin kaskanci gara mutuwa cikin bisa karama. Mutuwa cikin karama. Kai mai bugu, ka kada mana bindigogin da annan tayar, kai mai bugu. In ya halbe kai shahada. Hadisi ya tabbata manzon Allah ya ce duk wanda an kashe yana wanda aka zalunta ya yi shahada. Shahada ce. Wanda an kashe wurin kariyar addininsa ya yi shahada. Wanda an kashe wurin kariyar rayuwarsa ya yi shahada. Wanda aka kashe wurin kariyar mutuncin iyalinsa ya yi shahada. Wanda aka kashe wurin kariyar dukiyarsa duk shahada ce. Ga kuna kuna gudun shahada. Ka ɗauki kuɗi ka ba shege. Shege ɗan iska ka ba shi kuɗi. To mu tafi. Don haka kowa ya hau mashin. Gidan kowa an ka, ku tabbatar da gidajenku ba haka nan suke ba, akwai makami, gidan kowa akwai makami. Sannan da jin rigima ku kuma makwabta ku hito, amma ban da ni, ni in kun ka ji rigima kar ku hito. Kar kowa ya hito, ku banni da su. Wallahi ni ina da waɗanda za su koran min su. Kaji. Za mu gwada musu wanda Bello ya buga karo. Don haka a tanadi makamai, komi an gare ka, kakka yi ninawa, a tai a sai sai, a so makami a aji. In tahiya ta kama sai cikin mota. Tun ina SA 406 ta SA wata rana, duk inda mazauni yake adda ce. Wata rana nin mance, to in zan ba da wankin ta a kai min car wash, sai na cire adduna, sai nin mance, sai ni ba su ni ce a kai wurin wanki. Da aka kai wurin wanki, ana inda aka ɗauki shi ga adda, a ɗauki shi ga adda. Wanga motar wane ne? A kira 'yan sanda. Sai an ce ta Mallam Bello ya fito, an ce to, wallahi inda kan ba tashi ta ba, wallahi da mun kira 'yan sanda. Don wanga mota akwai haɗari gare ta. Nace mu kira 'yan sanda. Akwai dokar ta hana mai aje adda cikin mota. Ɗan sanda ku kira ice, ku kira gora ba ɗan sanda ba. Wace doka ce ba a aje adda cikin mota? Kuma ko ina da inda direba yake da gidan gaba da baya da tsakiya da ina, wace doka a Najeriya ce ba a aje adda cikin mota? Nan ba mun yi lokacin da tabarmin nan, lokacin nan babu katanga can, ga hili muka sallah, ba mu da masallaci. Abin ga tabarmi daban, tabarma adda, tahiya ni kara ni so dame na adda.
An yi haka nan ko ba a yi ba? Wallahi ni da ɗaya ɗan adam bai tada min da hankali don ina da magani ne. Ni abin da na aje rayuwa guda gare ita gare shi, to da ni da shi shege ya fasa. Ni te kara ne yau tana adda, tabarma gare su ta su adduna tabarma a gare su. In an ka zo an ka sannan nan ga filin ga muka sallah ba masallaci. Lokacin nan an ɗauko 'yan wa da 'yan wa da 'yan wa suna terrorizing nan. Kun taɓa ganin sun taho nan? Don haka in an ka shimfiɗa tabarmin sallah sai a hankaɗa ƙarƙashin ko tabarma a hankaɗa a sa adda. Ma'ana in an ka zo bari aka kashe ka. Muka bari ko karatu muka bari saboda wani shege. Ha? Ko gwamnati na iya hana mana wa'azin ga balle wani? To, nace shege an bai taho ba, kura ta san kada wuri ya kwana. Ku maza, ku koma mata, tsoro, shi kenan tsoro ya kashe ku, jiki na makarkata, wani ga aushi da makami, su taho mana, rayuwa da gare su. A samu duwatsu a tare duwatsu suna taho a yi musu a cire kwai, Allahu Akbar sai ka jefa. Mutanen Afghanistan da sun kai yaƙi da Rasha, Rasha lokacin tana cikin super powers ba. Duk makamin duniya Rasha ta mallakai, Afghanistan komi ba su da ba wanda lokaci da sun kai yaƙi da America, na Afghanistan sannan ba su kowaye ba. Duwatsu suka ɗauka su samu jirgi su ce Allahu Akbar, suna jefa mai duki sai ya kama da wuta. Don da Allahu Akbar ya tafi. Balle ba a ji tsoron Rasha balle waɗannan 'yan iska ƙawayawa ɗiyan ƙawayawa jahilai ɗin jahilai ku zo ta da muku da hankali. To Allah ya shirya da mu. To mu ce ga karatu.